Wato shi ina ga Rarara, al'umma da mutane masu daraja, masu mutunci, ya kamata ma a ɗauke kai daga abin da Rarara yake yi. So Rarara, hadisin Annabi tintini ya tabbata a kansa, ittaqi sharra man ahsanta ilaihi, haka Annabi ya ce, ka ji tsoron wanda ka kyautata masa. To shi Rarara a rayuwarsa, in dai zaka kyautata maka, shi kuma al'adarsa bayan ka kyautata masa gobe zai zo ya zage ka, kuma zai furta da bakinsa cewa ka kyautata masa, amma kuma daga baya zo ya zage ka. Kaga hadisin Annabi ya tabbata akan Rarara. Na farko wanda ya kawo shi yana ƙulansa, yana almajirinsa, Allah ya ji rai, ɗan siyasa a Kademi, ɗan majalisa na Gaya, shi ya kawo shi, amma sai da Rarara ya zage shi. Na biyu, Malam Ibrahim Shekarau ya yi masa waƙa kuma ya dawo ya zage shi. Na uku, Kwankwaso, ya mai daraja ne, mai mutunci a idan al'umma, shugaba ne, ya dawo ya zage shi. Na huɗu, Ganduje ya yabe shi kuma ya dawo ya zage shi. Na biyar, mai girma shugaban ƙasa marigayi a Malam Muhammadu Buhari ya yi masa waƙa, ya dawo ya zage shi. Na shida, Barau Jibrin Maliya ya yi masa waƙa, ya dawo ya zage shi. Na bakwai, a al'ulama warasatul anbiya, Annabi ne yake cewa duk malami shine mai gadansa, mai al'ulama'u, malamai su ne magada annaba. Kwanan nan an ji mai yawa Malam Pantami. To wannan mutum ne, wato ɗan daraja, mai daraja shi ya san daraja da mutunci, wanda ya fito daga gidan daraja da mutunci shi ya san daraja da mutunci. Wato shi Rarara bai san daraja ba, bai san mutunci ba, bai san daga inda ya fito ba. Abin da ya faru tsakanin Malam Pantami da aka dinga yi masa, mahaifiyarsa, iya inda yana dan mutunci ne, dan daraja, iya abin da aka yi mahaifiyarsa, wallahi tallahi Rarara bai kamata ya kuma fitowa waƙa ya soki wani ba. An zubar da darajar mahaifiyarsa, an da darajar kansa, an zubar masa da mutunci gaba ɗaya. Amma shi wato ya ɗau rayuwa, ka zo ka zagi mutane shine neman abincinsa. An yi mutane da yawa sun tafi, kuma wallahi shi isa yanzu ba yana yin waƙa ba, kana jin waƙarsa tana yin tasiri? Waƙar Rarara ta daina tasiri saboda Allah ya ɗebe mata albarka. Dole ne shugabanni a daraja su, a mutunta su. Su shugabanni ba a zagin su, Annabi ya hana zagin shugaba, amma shi waƙarsa kullum ya zagi shugabanni. Kuma abin da nake so in ba wa 'yan siyasa shawara, Rarara bai isa ya canja destiny ko ya canza ƙudura ta Ubangiji ba. Waƙarsa an yi wanda suka fi shi iya waƙa, an yi wanda suka fi shi iya, sun yi sun huce. Rarara, 'yan siyasa ya daina tsorata su, ya daina ba su tsoro, wai suna wai dan zai yi waƙa ya isa ya hana ka kaci? Bai isa ya hana ka ka faɗi ba. Allah lillahi wahidul qarhari shi yake ba da mulki, shine tutal mulki man tasha. Rarara bai isa ya baka mulki ba, bai isa ya hana ka mulki ba. Ina ba ku shawara 'yan siyasa, ku daina tsoron Rarara. Me zai muku? Waƙa ce yayi. Kai, sahabbai da annabawa an sassoke su, ya rage musu daraja? Shi ma Abdul Aziz Yarin da ya masa wannan, ai mun lissafo masa wanda ya raine shi ma ya zo ya zage shi, bari wannan na lokaci. Wallahi tallahi ina rantsewa da Allah, Rarara ya yi ƙasa, kuma waƙoƙinsa an daina ji. Kuma Abdul Aziz Yarin ma da wanda suke sa shi su kula, shi ma zai zo ya yi musu. Cin amana ne da cin mutunci. Shi Rarara yana magana yana da ilimi, kana da ilimi na Ƙur'ani. To idan yana da ilimin Ƙur'ani, shi Alƙur'ani yana shiryawa a daina suka, a daina zagi, amma shi ya zama masalar himari ya hamilu asfara, wato yana da littafin Ƙur'ani a kansa, amma jaki ne yake yawo da littafi kuma bai san abin da yake ba. Haka Allah ya ce. Akwai hadisi da aka karɓo daga Nana Aisha, tana cewa manzo Allah yana ce mata, inna sharran nasu manzilatan yawmal qiyamati man tarakahu nasu atqahu sharrihi. Wato wanda yafi kowa haɗari a wajen Ubangiji ranar alkiyama shine wanda mutane suke gudunsa daga sharrinsa, sharrin kalamansa. Wato Rara mutane suna jin tsoronsa saboda sharrin kalamansa. Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan hadisi ya faɗa akan Rarara. Kuma yanzu da yake zagin manyan ba a yanke masa hukunci ba. Ai kaga da aka zo yin shi campaign council, Rara ɗin ya shiga ciki, Ai bai shiga ciki ba, saboda su kansu manyan suna tunanin abin da yake musu ko yake wa babba, to gobe zai iya wani. Aka ɗauko wanda suke na wanda yan suke na Kannywood ɗin, wanda suke martaba mutane, suke daraja mutane, wanda ba su ɗau zagi neman abincinsu ba. Amma Rarara mabaraci, mabaraci, sai kayi zagi, kayi kana ganin ka sokiwa ne, an yi amfani da kai sannan a baka kuɗi. Ina kira da al'umma da 'yan siyasa, mu irina to Rarara, ni da ni ne ɗan siyasa, babban ɗan siyasa, Rarara ya ishe ni a kalle dan ya zage ni, saboda na san bai isa ya canjan kaddara ta ba, bai isa ya canjan abin da Allah ya bani ba. Ina kira da 'yan siyasa, ina ƙara kira da 'yan siyasa, Rarara ya daina razana su, manyan mutane, Rarara ya daina razana su, ba abin da zai musu. An yi mawaƙa irinsa wanda suka shige da wa, yau suna ina? Ba sa nan, ya shuɗe, sun zama tarihi. Don haka ina kira ga al'umman Najeriya gaba ɗaya, kuma wannan tallan da yake shugaban ƙasa ba daɗa ma dagula ƙiyayya yake sa shugaban ƙasa ba. Ai ud'u ila sabili rabbika bil hikima, kayi da'awa ko kayi kira da hikima, da yadda za ka jawo zuciyar mutane. Amma shi kullum bazama mutane yake suna shiga daji, wai shi yana nufin shugaban ƙasa yake talla. To shugaban ƙasa, muna kira ga manya su ji, wallahi Rarara bazama mutane yake. Yanzu abin da nake so mutane su ilimi su gane, wato shi Allah alhakimu ne, Allah mai hikima ne. Wato za ka ga ka zo ka soki mutum, amma su kan nan da kai daraja da girma da martaba ka ƙara mutum. Malam Pantami ba jam'iyyar mu ɗaya da shi ba, amma wallahi wannan abin da Rarara ya zo masa ya ƙara masa daraja, ya ƙara masa mutunci, ya ƙara masa masoya a Kano da jihohi na arewan gaba ɗaya. Saboda shi Rarara ya yi amfani ya soke shi, ya rage wa malami martaba. To Allah kuma alhakimu ne, da wannan sukar tasa sai kuma Allah ya ƙara ɗaga shi, ya fito da shi. Da haka manya, Rarara bai isa ya sa Allah ya yi ba rana.